Kanin labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran tare da ni Khadija Nasir da abokin aiki
Ahmad Kabo Idris. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Rahotanni na nunar da cewa 'yan fashin daji sun yi awon gaba da wasu mutane bakwai a ƙauyen Magarya da ke cikin ƙaramar hukumar Zurmi ta can Zamfara. Daga cikin waɗanda aka sace sun haɗar da mahaifin kakakin majalisar dokokin jihar Zamfara, Nasiru Ma'azu Magarya. Wasu majiyoyi sun bayyana cewa maharan sun sace mutanen ne a daren jiya bayan da suka dira ƙauyen ɗauke da muggan makamai. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Zamfara, Shehu Muhammad, ya tabbatar da faruwar lamarin, yana mai cewa a yanzu haka an tura ƙarin wasu dakarun soji domin ganin sun kuɓutar da waɗanda aka sace a cikin ƙoshin lafiya.
To a wani labarin kuwa, iyayen yaran makarantar Islamiyyar Salihu Tanko da ke ta ginin jihar Neja na ƙara shiga cikin yanayi na tashin hankali da ban tausayi. Hakan dai ya biyo bayan rahoton mutuwar wasu daga cikin yaran da suka kwashe sama da watanni 2 a hannun 'yan fashin daji. Gwamnatin jihar Neja ce ta ce har yanzu gwiwarta ba ta yi sanyi ba a ƙoƙarinta na ganin ta kuɓutar da ɗaliban da ke a hannun 'yan bindigar. Daga jihar Neja ga rahoton da wakilinmu Bashir Muhammad Ruwan Zafi ya aiko mana.
Rahotanni dai sun nuna cewa ɗaya daga cikin dattawan da 'yan fashin daji suka riƙe a lokacin kai masu kuɗin fansa shine ya bada labarin mutuwar waɗannan yara bayan da 'yan bindiga suka sako shi a cikin makon jiya. Iyayen waɗannan yaran sun ce sun kai wa 'yan fashin dajin jimillan kuɗi har naira miliyan 55, amma kuma ba su sako yaran ba. Iyayen yaran mata suna duba yiwuwar wata zanga-zangar lumana domin ƙara janyo hankalin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari akan waɗannan yara su 148 da a yanzu suka haura watanni 2 a daji.
Sunana Asabe Shehu. To mu ɓangaren iyaye mata muna roƙon gwamnati, shi mai girma gwamna ya yi iya ƙoƙarin shi, ba za mu ce mashi bai tallafa mana ba, amma duk da haka kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba, saboda ba a sako mana 'ya'yanmu ba. Abun akwai zafi yau a ce ba ka ba 'ya'yanka. Wannan akwai daɗi ka kwana ka tashi ba yaranka a kusa da babu daɗi. Jama'a, ku to roƙon al'ummar musulmi su shigo mana maganan ga, muna roƙon attajirai su taimaka mana su shigo maganan ga su tallafa mana don girman Allah. Muna roƙon su, ba mu gaji ba, kuma muna kira ga mai girma gwamna ya tosaya mana, ya tosaya mana, ya an so mana 'ya'yan gana mu don girman Allah. Ya za ku ji a zuciyarku al'ummar musulmai kun kawo ido kun sa mana.
Abubakar Garba Alasan shine shugaban makarantar Islamiyyar, ya yi ƙarin haske akan bayanan da ya samu daga dattijan da 'yan bindiga suka sako.
Ya zo da bayanai kala-kala, abinda da yake bayani kawai shine an kai shi ya ga wasu kaburbura, sannan kuma an yi jana'izan wasu da shi, kuma sun ɗauke shi sun kawo shi inda zai hau mota ya dawo gida, kuma ya dawo bayan waɗannan kwanakin. Eto shi abin da ya ce wai yara huɗu ne suka rasu.
To gwamnatin jihar Niger dai ta ce bata ja da baya ba akan ƙoƙarin ganin an kuɓutar da waɗannan yaran, in ji sakataren gwamnatin jihar Niger, Alhaji Ahmad Ibrahim Matane.
To duka waɗannan suna cikin matakan da gwamnati ta ɗauka domin ta tabbatar cewa halin tsaro an inganta shi, kuma ana bi a gare da za a dawo da waɗannan yaran. Duk wannan dai shafi faɗi ne, ba wani wanda ke da tabbacin cewa yaran nan nawa ne suka mutu ko kuma wani abin. Wannan abu ne wanda ke idan ka bi tarihin irin wannan ta'addanci haka ake a ce wani kaza mutu saboda ta ma iyayen hankali domin su yi sauri su biya kuɗi. Ba wani tabbaci, sai dai mun in yaran nan sun dawo za a san cewa me ya gudana.
Fatan iyayen yaran dai shine hankalin duniya ya karkata wajen matsama gwamnatin Najeriya lamba akan ta himmatu wajen ganin an kuɓutar da waɗannan yaran. Bashir Muhammad Ruwan Zafi, Arewa Rediyo, daga Minna a jihar Niger.
To a gaida ɗan mutan Neja da ɗaukar jinkar haɗa wannan rahoto. Kuna da damar tofa albarkacin bakin ku dangane da wannan rahoto da ma wasunsu da za su zo muku a nan gaba a shafinmu na sada zumunci na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. A wani ci gaban kuma, gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa ɓallewa tare da rarrabuwar kawuna a ƙasar nan ba shine zai zamo sanadiyar kawo ƙarshen matsalar da ƙasar nan ke fuskanta ba.
Ganduje shine wannan kiran a yau yayin da yake jawabi a wani taron ƙarawa juna sani da dakarun wayar da kai na jam'iyyar APC suka shirya a Abuja. A baya dai ƙungiyar al'ummar kafa ƙasar Biafra IPOB da takwarata masu rajin kafa ƙasar Yarbawa da ke kudu maso yammacin ƙasar nan su ne suka dukufa wajen cimma wannan buri na su. Sai dai gwamnan ya ce kyautuwa ya yi masu irin wannan tunani su sauya, su sanya wa zuciyarsu ruwan sanyi tare da zama teburin sulhu, kasancewar Najeriya ba za ta lamunci wani yaƙin basasa ba.
A nan kuma rahotanni na nunar da cewa mutum guda ya gamu da ajalinsa a yayin da wata gada ta faɗo a ƙaramar hukumar Bichi da ke nan Kano. Mai magana da yawun hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Saminu Yusuf Abdullahi, wanda ya tabbatar da faruwar al'amarin ga wakiliyarmu Joy Godson, ya bayyana cewa sunan mamacin Muzambilu Sanusi, mai shekaru 37 a duniya. Saminu ya kara da cewa tsautsayin ya ritsa da mamacin ne a yayin da ya je lalata karafunan da ake amfani da su wajen yin gini. Yana mai cewa jami'an hukumar da ke Bichi sun samu kiran neman ceto bayan faruwar al'amarin, inda kuma suka garzaya wajen da gaggawa suka kuma samu Muzambilu ya fita hayyacin shi. Ya kara da cewa yayin da suka isa asibiti ne likita ya tabbatar masu da cewa Muzambilu ya riga mu gidan gaskiya.
A dai cikin labaran, ɓangaren wayar da kan jama'a na musamman masu aikin hidimtawa ƙasa da ke nan jihar Kano, CDS, ya samar da wasu ƙungiyoyin ɗalibai masu sha'awar aikin jarida a wasu makarantun sakandare guda biyu waɗanda ke jihar nan a wani mataki na bunƙasa ƙwazon ɗalibai tare da ɓangaren rubutu da karatu. Shugaban sashen Effiong Emene John shine ya bayyana hakan a yau, ya ce matakin da suka ɗauka wani ɓangare ne na ayyukan da suka gudanarwa a nan Kano. A zantawarsa da wakilinmu Victor Christopher, shugaban sashen Effiong Emembong John ta ce kenan makarantun da aka samar da ƙungiyoyi sun haɗar da makarantar sakandirin Trinity Mission da kuma sakandirin Best Brain da ke cikin babban birnin jiha kenan. Kazalika sashen ya yaba wa ɗalibai sama da guda 300 wanda ya samar musu da kayan koyo, sa'annan kuma a koya musu yadda za su rubuta tare da nemo labarai daga intanet. Wasu daga cikin ɗaliban da suka samu kayayyakin koyon sun gode wa ɓangaren wayar da kan jama'a na masu aikin hidimta wa ƙasa da ke nan jihar Kano, CDS, bisa ga damar da ya ba su, inda suka bayyana cewa za su yi amfani da ilimin da suke da shi.
To a ɓangaren siyasa kuwa, kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP ya samar da kwamiti domin kawo ƙarshen rikicin da jam'iyyar ke fama da shi. Tsohon shugaban majalisar dattawa David Mark shine sanar da hakan a yau bayan kwamitin amintattun jam'iyyar ya kammala wata ganawar sirri a shalkwatar jam'iyyar da ke birnin tarayya Abuja. Kwamitin, wanda ake sa ran zai gana a cikin awanni 72 masu zuwa, zai ƙunshi gwamnoni da mambobin kwamitin amintattun jam'iyyar da mambobin majalisar wakilai, sai mambobin kwamitin kolin jam'iyyar na ƙasa da tsofaffin gwamnoni da kuma tsaffin ministocin jam'iyyar. Jam'iyyar ta PDP dai na fama da rikicin cikin gida wanda ya sanadiyar sauya shekar wasu daga cikin mambobinta.
A nan kuma gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya yi bayyanar bazata yayin taron da kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP ke tsaka da gudanarwa a yanzu haka. Bayyanar gwamnan yayin taron ta jawo hankalin mahalarta taron da dama, kasancewar gwamna ne mai ci wanda baya daga cikin 'yan kwamitin amintattu. Sai dai kuma babu wata masaniya dangane da goron gayyata da aka aikewa da gwamnan ita domin halartar taron. Wannan batu dai na zuwa ne yayin da zarge-zarge suka yi ƙarfi na cewa gwamna Nyesom Wike na ɗaya daga cikin waɗanda suke neman kawo sauyi cikin tsarin shugabancin jam'iyyar a halin yanzu. Daga cikin mahalarta taron sun haɗar da tsohon shugaban majalisar dattijai Sanata David Mark, sai Abdulobs Wabgra da Sanata Abdul Ningi da shugaban kwamitin amintattun jam'iyyar PDP na ƙasa Sanata Walid Jibrin da dai sauransu.
To anan kuma mataimakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Rivers Christian Udogu ya yanke jiki ya faɗi inda ya mutu nan take a gidansa. Wato mai gidan Udogu, Nnamdi Omoni, shine ya tabbatar da mutuwar tasa ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau. A cewarsa, Udogu ya mutu ne a daren jiya kafin zuwa asibiti. Ya kara da cewa an kai gawarsa wurin adana gawarwaki inda za a gudanar da gwaji domin gano musabbabin mutuwarsa.
A dai cikin labaran, gwamnatin tarayya ta buƙaci likitoci masu neman ƙwarewa da ke tsaka da yajin aikin sai baba ta gani da su koma bakin aiki, kasancewar mafi yawa daga cikin buƙatun da suke nema nauyi ne da ya rataya akan wuyayin gwamnatocin jihohi.
Ministan Lafiya na ƙasa Dr. Osagie Ehanire shi ne ya bayyana hakan a yau a Abuja yayin ganawarsa da manema labarai. Ya ce daga cikin bukatunsu guda 12 da suke neman a biya masu, guda bakwai alhaki ne da ya rataya a kan wuyan gwamnatocin jihohi. Daga nan dangane da hakan ne ya ce a halin yanzu gwamnatin tarayya ta fara warware matsalolin guda biyar. Sa'annan kuma ya ce likitoci masu neman kwarewa da gwamnatin tarayya ta ɗauke su aiki, babu wani dalili da zai sa su su shiga yajin aikin da ƙungiyar ke kan yi a yanzu haka. Bugu da ƙari, ministan lafiyar ya bayyana cewa yajin aikin da ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa suka shiga ya gurgunta harkokin da gwamnatin tarayya ke yi na daƙile batsuwar annobar sarƙewar numfashi ta COVID-19.
Akalla masu hidimtawa ƙasa 35 ne suka harbu da cutar coronavirus a sansanin horas da masu hidimtawa ƙasa da ke Shagamu a can jihar Ogun. Kwamishinan Lafiya Dr. Tommy Cook shi ne ya bayyana hakan a yau a birnin Abeokuta yayin da yake ganawa da manema labarai akan barkewar annobar cutar a karo na uku. Koka ya ce an kai wasu daga cikin masu hidimtawa ƙasar cibiyar killace masu ɗauke da cutar corona, inda kuma ake kula da lafiyar sauran a gida. Kwamishinan ya kuma bayyana damuwarsa na cewa jihar ta Ogun tana ci gaba da samun ƙarin masu ɗauke da cutar tun daga farkon watan Agusta, inda ake samun akalla masu ɗauke da cutar guda 16 a kowace rana.
A wani ci gaban kuma, cibiyar daƙile yaduwar cututtuka ta ƙasa ta bayyana cewa alƙalma sun nuna cewa an samu ƙarin mutane 747 da suka kamu da cutar corona. Ya zuwa yanzu gaba ɗaya adadin waɗanda aka tabbatar sun kamu da cutar a ƙasar nan ya kai mutum 176,000 da mutum 11. Ko da yake dai an sallami mutum 165,208 da aka tabbatar da cewa sun warke daga cutar, sai kuma mutum 2,670 da suka rigaye mu gidan gaskiya. A cewar hukumar, jihar Legas ita ce a kan gaba na waɗanda suka kamu da cutar, inda adadin ya kai 488, sai kuma jihar Akwa Ibom da ke da 121, yayin da jihar Oyo na da guda 29. Ita kuwa jihar Rivers na da mutum guda 25, sai jihar Ogun mai mutane 15. Babban birnin tarayyar Abuja da jihar Kaduna na da adadin mutanen da suka kamu da cutar guda 13 uku, yayin da Kwara mutane 11 ne suka kamu da cutar. Ita kuwa jihar Ekiti da Osun mutane 10 ne a jihohin suka kamu, sai jihar Edo na da mutum shida da jihar Abia ke da mutum uku, Anambra na da mutum biyu, yayin da jihar Plateau mutum ɗaya ne ya kamu da cutar.
To a nan kuma tsohon gwamnan jihar Kano da Benue a zamanin mulkin soja Dominic Oneya ya mutu. Marigayin ya mutu ne a yau a mahaifarsa da ke garin Abahu ta jihar Delta. Wata majiyar iyalan mamacin ta tabbatar da rasuwar marigayin bayan ya yi fama da 'yar gajeriyar jinya. Marigayin ya kasance gwamnan jihar Kano na mulkin soja daga tsakanin watan Agusta na shekarar 1996 zuwa Agustan shekarar 1998 a zamanin mulkin soja. Sannan kuma ya kasance gwamnan jihar Benue daga shekarar 1998 zuwa shekarar 1999 a zamanin mulkin Janar Abdulsalami Abubakar.
A nan kuma rundunar tsaro ta Civil Defense reshen jihar Bauchi ta alamtar da al'ummar ƙasar nan game da wasu sunaye da ake kirarin cewa hukumar ce ta fitar da su da nufin ɗaukansu aiki cikin waɗanda suka nema a shekarar 2019, cewa sam bai inganta ba. Kwamandan hukumar ta NSCDC reshen jihar Bauchi, Malam Nuruddin Abdullahi, ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba, ya ce wasu 'yan damfara ne suka fitar da sunayen, inda yanzu haka ake tsaka da farautar gano su. Ya kuma ƙara da cewa hukumar ta NSCDC ta shawarci al'umma kenan da su kaurace wa sunayen da aka fitar na bogi, yana mai cewa 'yan damfara ne suka ɗauki gabarar fito da shi domin damfarar masu neman aiki a hukumar.
Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta yi zargin cewa jami'an tsaron ƙasar nan sun halaka mutane kimanin 167 daga farkon watan Janairu zuwa Yunin bana. A cikin wani sabon rahoto da ƙungiyar ta fitar, ta bayyana cewa jami'an tsaron ƙasar nan da suka haɗar da sojoji da jami'an 'yan sanda da kuma jami'an tsaron farin kaya na DSS sun take haƙoƙin ɗan adam tare da yin gagarumin kame ba bisa ƙa'ida ba da kuma azabtar da jama'a da sunan murƙushe musu yunƙurin tada tarzoma a yankin kudu maso gabashin ƙasar nan.
Rahoton mai ɗauke da sa hannun daraktan ƙungiyar Amnesty a ƙasar nan, Osai Ojiho, ya zargi gwamnatin tarayya da yin amfani da ƙarfin tuwo tare da shigar da hannunta a kashe-kashen da aka samu a yankin kudu maso gabashin ƙasar nan.
To ƙarfe 6 da mintuna 17 a garin 'Yar Gwanda da Tsanyawa kenan, duka ƙaramar hukumar Tsanyawa. Haka abin yake a unguwar Indabawa da ke tsakiyar birnin Kano. 5 kenan da mintuna 17 agogon GMT da Ghana. Labaran ake sha kai tsaye daga nan Bahaushiyar tasha Arewa Rediyo, mita 93.1 a zangon FM. Mai sauraro na da damar kallon mu tare da tsokaci akan labaran nan a shafinmu na sada zumunci na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1, ko kuma ta dandalinmu na WhatsApp akan lambar waya 09087126715. Kazalika ko ina kake a faɗin duniya za ka iya sauraron mu ta shafinmu na intanet akan www.arewaradio.com. To mara banku. A ƙetare kuwa, an kashe dakarun sojin ƙasar Chadi guda 24 a wani hari da mayaka masu da'awar jihadi suka kai wani tsibiri da ke kusa da N'Djamena, babban birnin ƙasar. Mataimakin kwamandan dakarun yaƙin Hayakin Dijji, wanda ya tabbatar da kai harin, ya bayyana cewa an samu da dama daga cikin sojoji da suka jikkata a sakamakon harin da suka kai kan dakarun soja a jiya lokacin da suke komawa sansanoninsu bayan wani sintiri. Tafkin dai na Chadi wani guri ne da ke ɗauke da tsarin ko kuma tarin albarkatun ruwa, wanda ya yi iyaka da ƙasashen Nijar da Jamhuriyar Nijar da Kamaru da kuma ƙasar ta Chadi. Mayakan ta da ƙayar baya da kuma 'yan aware tare da 'yan ƙungiyar mayaƙan ISWAP na amfani da yankin tsawon shekarun da suka gabata a matsayin wani dalilansu na kaiwa jami'an tsaro kenan da fararen hula hari.
A wani labarin kuma, ƙungiyar ƙasashen Afirka ta fara rarraba allurar rigakafin cutar COVID-19 guda miliyan 400 ga mambobin ƙungiyar, kamar yadda shugaban ƙasar Afirka ta Kudu ya sanar a wannan rana. Ƙasashe da dama ne za su karɓi kasan farko na alluran a wata-wata a ranar Alhamis. Kungiyar daina shirin rarraba alluran guda miliyan 25 daga nan zuwa watan Janairu. Mambobin ƙungiyar a watan Maris ne suka amince su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen samar da allurar rigakafin. Allurar rigakafin guda miliyan 400 za su isa a yi amfani da su ga kaso ukun adadin ƙasashen nahiyar Afirka, wanda hakan zai kawo babban ci gaba ga nahiyar a ƙoƙarin da ake yi na cimma ƙudurin yin rigakafi ga akalla kaso 60 na al'ummar nahiyar, a cewar ƙungiyar ta AU.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To da alamu dai Najeriya na iya asarar naira miliyan 150 da miliyan 46 tun bayan da gwamnatin tarayya ta dakatar da ayyukan kamfanin Twitter a ranar 5 ga watan Yunin bana. A cewar wasu bayanai da kamfanin bincike na NetBlocks ya gabatar, ya ce a cikin kowace awa tattalin arzikin ƙasar nan na asarar naira miliyan 200 da miliyan 77 tun daga lokacin da aka dakatar da ayyukan kamfanin Twitter a ƙasar nan. A ranar 4 ga watan Yunin bana ne gwamnatin tarayya ta ba da sanarwar dakatar da ayyukan kamfanin Twitter a ƙasar nan, a yayin da kamfanonin sadarwa suka fara toshe hanyoyin da za su ba wa masu hulɗa ta shafin Twitter shiga ciki sakamakon umarnin da hukumar sadarwa ta ƙasar nan ta basu.
Ga labaran nishaɗantarwa.
Mujallar Forbes ta bayyana shahararriyar mawaƙiyar ƙasar Amurka Rihanna a matsayin mawaƙiyar da ta fi kowace arziki a duniya baki ɗaya. Mujallar ta sanar da hakan ne ta cikin wata sanarwa da ta fitar a shafinta na intanet a jiya Laraba. Mawaƙiyar wadda take kasuwanci a yanzu ta zama attajira, inda ta bi sahun Oprah Winfrey na zama ɗaya daga cikin attajiran masana'antar nishaɗantarwa a duniya. A yanzu haka dai mujallar ta ce Rihanna ta mallaki dukiya da ta kai dala biliyan 1.7.
Za ku saurari labarin wasanni.
To kamfanin samar da kayayyakin wasanni mai suna Puma ya cimma matsayar ɗaukar matakin shari'a akan hukumar wasan tsalle-tsalle da guje-guje ta ƙasa AFN Da kuma ma'aikatar matasa da ci gaban harkokin wasanni ta ƙasa. Wannan dai na zuwa ne ƙasa da awanni 24 bayan da kamfanin nan Puma ya warware yarjejeniyar da suka kulla da Najeriya tsawon shekaru 4 kan dalar Amurka miliyan 2.76 da hukumar ta AFN, sakamakon gazawar 'yan wasan tsalle-tsalle da guje-guje na ƙasar nan wajen sanya rigunan da kamfanin ya samar a gasar Olympics ta shekarar 2020 da ta gudana a birnin Tokyo. Ga Muhammad Fadil Salihu da ci gaban wasu sabbin labaran wasannin.
Tsohon mai horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kwara United, Samson Unianel, ya yi amannar cewa ɗan wasa Kelechi Iheanacho da ɗan wasa Victor Osimhen suna da damar lashe kyautar gwarzon ɗan wasa na shekara nahiyar Afirka. Samson ya bayyana hakan ne duba da irin jajircewa da kuma bajintar da 'yan wasan suke nunawa a kungiyoyinsu na nahiyar Turai. A hannu guda kuma, yayin da kwantiragin tauraron ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, Lionel Messi, ɗan asalin ƙasar Argentina, yake shirin karewa a watan Yuni, ɗan wasan na ci gaba da alakanta kansa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Man City yayin musayar 'yan wasa a ƙarshen kakar wasanni mai zuwa. Sai dai mai horar da ƙungiyar ta Barcelona, Ronald Koeman, ya bayyana cewa za su yi dukkan mai yiwuwa na ganin sun tabbatar da sabon kwantiragin ɗan wasa Lionel Messi a ƙungiyar. A fagen cinikayya da musayar 'yan wasa kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United na shirin cefano ɗan wasan gefe ɓangaren dama na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, Ousmane Dembele, ɗan asalin ƙasar Faransa.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Hasashen masana yanayi da safiyar gobe idan Allah ya kai mu, Nasarawa da ke nan Kano da Kurfi a jihar Katsina za su kasance cikin gajimare a kan ma'aunin Celsius 21 zuwa 27. Sai Jos da ke jihar Plateau zai kasance cikin rana a kan ma'aunin Celsius 19, yayin da Bajoga a can jihar Gombe zai kasance cikin cida a kan ma'aunin Celsius 23. Yanayi a Awka da ke jihar Anambra da Ikeja a jihar Lagos, sai Benin, wato birnin Benin da ke jihar Edo, zai kasance cikin gajimare a kan ma'aunin Celsius 21 zuwa 24. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, Luanda da ke ƙasar Angola da Porto Novo da ke ƙasar Benin za su kasance cikin gajimare a kan ma'aunin Celsius 23 zuwa 25.
Da sauraro, jimlatar labaran sun kammala, inda agogo ke cewa ƙarfe 6 da mintuna 24 a garin Fanisau da ke ƙaramar hukumar Ungogo ta nan jihar Kano. Kafin mu gushe, ga bitar muhimman kanunsu. An ji cewa 'yan fashin daji sun sace mahaifin shugaban majalisar dokokin jihar Zamfara tare da wasu mutane guda bakwai. Gwamna Ganduje ya buƙaci masu da'awar ɓallewa daga ƙasar nan da su ajiye makamansu tare da rungumar yin sulhu domin ci gaban ƙasa. Jam'iyyar PDP ta kafa wani kwamiti da zai shawo kan rikicin da jam'iyyar ta samu ta tsinci kanta a ciki kenan. Gwamnatin tarayya ta buƙaci likitoci masu neman ƙwarewa da ke yajin aiki da su koma bakin aiki, tana mai cewa mafi akasarin buƙatun nasu alhaki ne da ya rataya a kan jihohi.
Gudu da waiwaya shi ke kawo mugun zato. Gudu da waiwaya shi ke kawo mugun zato, karin maganar muke nan a yau Alhamis. To a madadin editan da ya tattara labarai, Fidelia Aguncha, sai Bashir Sarki ya sarrafa na'ura. Ni Khadija Nasir da na karanto tare da abokin aiki
Ahmad Kabo Idris, a madadin dakarun fassara, a cigaba da kasancewa da Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM.